Yasa ƙarƙashin wannan muka dawo Darul Hadis da mas'alar da take faruwa a Darul Hadis. Suwaye 'ya'yan Malam Albani? Mu ne. Mu ne. Wato mutane suna kasa fahimtar akwai mutane individual, normal mutane na gari. Mas'alar shi da mu'amalar shi ta shafi iya level ɗin gidan shi. Amma a cikin mutane in ka kai wani level a al'umma, to kakan tafi ne beyond family ɗinka. Kai da kanka in ka ƙayyade zuwa ga family ka kai zalunci. Saboda wata gwagwarmaya ce ba kai kaɗai ka kai ta ba. Yanzu shugaba Ahmad Bola Tinubu shi ne ya gwagwarmaya shi kaɗai ya zama shugaban ƙasa. Haɗuwa ake yi a cicciɓa ɗaukaka sai ta ɗaga. Sai shugaban ya zama shugaba ya ɗaukaka amma ta yunƙurin wasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zama manzo ba shi kaɗai ya gwagwarmayar ɗaukaka darajar musulunci ba, sai da sahabbai suka zo aka haɗu aka yi jihadi aka yi yaƙi. To ba adalci ba ne a ce ‘ya'yansa kuma su zo su kankane abu. Sanda ake ɗaukar mu daga masallaci a wurgo waje ko a doke mu ko a ce za a tara malam a bige shi mu je mu yi ta security, shi ma bai sani ba, ba ma a haifi yaran nan ba, ko uwarsu ba a haifa ba, matar da aka aura a gidan. Ba san yadda abin ya kasance ba. Sanda za mu taka da malam a ƙasa mu tafi wajen wa'azi mu ɗauki manya-manyan rediyoyi ba auri iyayensu ba. Sai abin da ya girma ne yanzu suka zo suka tarar da abin ya girma, ba su san a kashe za a kashen ba. Wasu garuruwan ma ƙauyuka haka muke takawa ba da malam ɗin ba mu je mu yi da'awa. Sannan muka fara zama muna zuwa jihohi, ba malam ne ya kai wasu da'awoyin wasu jihohin ba. Mu ne daga cikin ɗalibai muka kai wannan da'awar har ta karɓu a Najeriya, har ta karɓu a duk duniya. Ina da ɗalibai 'yan Ghana da 'yan Najeriya da 'yan Nijar da 'yan Burkina Faso wanda ba ta hannun malam suka ji da'awar salafiya ba, ta hannuna ne. Ba alfahari ba ne wannan da'awar ta salafiya ni na kai ta Haɗeja. To yanzu saboda ana maganar kuɗi ne, ana maganar makaranta, ana maganar kaza, sai a rinka tunanin wai gado. Wannan al'amarin ya wuce maganar gado. Abin da ake buƙata shine wala'u. Ka zo kamar yadda malam ɗin ya ce, ka yi ilimi, ka ba da gudunmuwa. An ga za ka cancanta ka ba da gudunmuwar, ka zo ka tafi. Saboda haka a dukkan malamai babu wanda ya ma ɗalibansa adalci irin malam a Najeriya dai da muke magana. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu annabawa abin da muka bari ba gado ba ne, a baitul mali ake sa shi, ya zama dukiyar suwa musulmi duka, saboda abin su ba a ƙarƙashin ƙoƙarin su kaɗai ya samu ne a gaba ɗaya a tarayya. Illa kawai sanda yake da rai shine zai yi hukunci, saboda shine aka yarda ya zama shugaba, yake jagoranta, yake tafiya. So wannan in ka kalli concept ɗin na musulunci da kyau, ka kalle shi, to haka zai kasance. Kuma duk malami ko shugaban da bai gina akan abin akan haka ba, to za ka ga al'amarin shi ya rushe. Shi yasa da awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ci gaba. Ko da shi ko ba shi ba za ta tsaya ba, saboda aikin na kowa ne daga cikin waɗanda suka bi. Kuma wannan ne dalilin da yasa ga da'awar Malam Albani da ya ɗauko ba ta tsaya ba, ta ci gaba. Saboda mai da'awa ce da ta ginu a adalci kuma a tafiya ɗaya. Kuma lokacin da yake yin ta a nan wani ɗalibin shi yana yin ta a can, lokacin da yake yin ta a nan wani ɗalibin shi na yin ta a can. Akwai wanda ma mu ba mu san shi ba mu san su ba daga cikin ɗaliban malam, kuma suna nan suna da'awar. To idan za a raba wannan gadon nawa nawa za mu samu? Kuma ina so 'ya'yan malam su sani da matan malam, ke ribar ƙafa ce, kuma ribar ƙafa ne, da'awa ce ta jajibo.
'Ya'yan malam, matan malam kaf da'awa ce ta sa aka ba shi auren su. Dan da bai zama malam Albani ba, bai ma isa ya aure su ba. Mun san komai. A kowace ma da'awar ta ji daga Legas, sanadiyar ta zo nan ta aure ta auri malam ke. Ku matan da'awa ne, da'awa ce ta ribato. Bai kamata ku zo ku yi fada da da'awar ba. Ya kamata ku goyi bayan da'awar ne, da'awar ta ci gaba, sai ku rayu a ƙarƙashin da haka malam ya ce. Amma ba a ce gado haram ba ne, ba a ce ba gado ba. Abinda malam ya bari gado an raba muku. Muna da shaidu akan haka. Waɗanda suka kashe sun kashe, waɗanda suka alkinta sun alkinta. Amma wannan makaranta da kuke gani makaranta ce ta musulmai, makaranta ce ta musulunci, makaranta ce ta da'awa. Ba ku da haƙƙi a ciki, kuma ba wanda zai iya karɓa ya ba ku. Ku daina ɓata lokacinku a kotu insha Allah. Wannan harkar ta fi ƙarfinmu mu kanmu. Mu ma za mu yi ta ne mu bari waɗanda suka biyo mu, suka tafi tare da mu, suka yi karatu ko daga wace duniya suke, ko sun taɓa ganin malam ko ba su taɓa ganin malam ba, su ne za su zo su ci gaba da yin wannan aikin. Saboda kar ku bari jirgin nan na Annabi Nuhu ya tafi ba da ku a ciki ba. Me ya faru da Kal'ana? Me aka ce? Laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Ba cikin 'ya'yanka ba ne, don aikin banza ne shi, don bai bi hanyar da kake akai ba. Duk wanda bai bi hanyar mahaifinsa akan da'awa ba, malami mai da'awa ko annabi da aka aiko, watsar da shi ake, shara yake koma, bai da wani amfani, ba zai ci riba ubantaka da wannan ainihin uban ba. Allah ya sa ku gane, Allah ya muku albarka. Amma ina gaya muku, ba za mu daina ja da ku ba, za mu daina faɗa da ku ba akan ku rusa da'awar malam mummu. Ku babanku ne kawai, haihuwar ku kawai yayi. Mu abin da yayi mana ya fi haihuwa. Domin mai saitinmu da zai kai mu lahira mu shiga aljanna, shi yayi mana wannan saitin. Kuma muka yafa gidan iyayenmu, muka tare a gidan shi, muka tare bar ayyukanmu, muka tare a aikin da yake yi. Amma ku sani ba bauta mai muke ba, ba ma ma bin shi. Ni ba na bin Albani tun yana da rai. Mun haɗu ne da shi muke bin wanda aka ce a bi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu bauta ma wanda ake bautawa, shine Allah. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma bauta ba, muna bin shi ne don Allah ya ce mu bi shi. Malam kuma mu zo mu saurare shi karantar da mu yadda ake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu da shi mu dace a gaban Allah. To idan wannan ne hadafinmu, ko babu wannan wurin za mu iya bin Allah a ina? A ko'ina. Kuma Allah zai mana gata a ko'ina. Kuma maganar mu je mu kafa tamu, ko wannan ma tamu ce. Allah ba shi ya samar da ita ba, Allah ne ya samar da ita saboda da'awar. Dan a gurin waye gaji dukiya? Babu. Allah ne kalli manufar shi ya bashi abin da yayi wannan dan wannan abin ya tabbata. Kuma mu ma yanzu da ake ci gaba da bunƙasa wajen, ba ƙoƙarin mu ba ne fa. In ba haka ba, wannan gobarar da ta nemi ta laƙume wancan abu, mun isa yanzu a daidai wannan gaban a tattam a ce mu ci gaba da yaran wajen yanzu. Ba wani institution da a Najeriya ya resisting ɗin COVID-19 ba na gwamnati ba kamar mu fa. Don ba mu daina ma ma'aikatan mu albashi ba, ko da ta wuce ba albashin sai da aka biya su. Mu kaɗai ne private schools ɗin da muke biyan in ana hutu, in ana kowane abu. Mai yasa? Saboda kainuwa ce da shan Allah. Saboda haka ku ji tsoron faɗa da hukuma, wannan faɗa da Allah kuke yi. Wallahi kuma Allah zai karya ku, ba za ku zama wani abu ba. Darajar ku wannan da'awar, darajar malam wannan da'awar, darajar ku ku kanku wannan da'awar, mu ma darajar mu kenan wannan da'awar. Maganar muna cin kuɗi kuma mun cancanta ne mu ci kuɗi. Wallahi ni ba wanda nake ma musu muna cin kuɗi, wallahi muna cin kuɗi. A kai ma an jibrin ba ka da albashi? Ba kuɗi ba ne? Ina da albashi. Duk Ga security nan, shi ma yana da albashi, kuɗi ne, muna cin kuɗi. Kai ma ka zo a ci da kai. Ka zo mu baka aiki in ka yi karatu, a ci kuɗi da kai. Ga mu nan mun yi ƙiba mulmulmul saboda muna cin kuɗi. Ka zo a nemi kuɗi da kai a ci. Amma kuma muna aiki. Yanzu ƙarfe nawa? 8 da wani abu. Mun fara karatu ƙarfe 8 da 'yan mintuna. To ƙarfe nawa kenan na zo nan? Tun 7 ina nan, 6 da wani abu na zo nan. Na baro gida 6:20 ko 6:30 na baro gida, na zo nan 7 ina nan. To ka ji dalilin da yasa muke cin kuɗi. Aiki muke yi. Tsakanina da nan wajen ya kai kilomita kusan 10. Tsakanina da nan wajen. Kuma duk haka sauran malaman sai 'yan kaɗan ne da gidajen suke nan kusa, kuma su suke biya ma kansu haya.